Allah, Allah muna godiya gare ka. Duk inda turuzan birni suke, hankalin su tashi yake. Duk inda wani mugu yake, cikin bala'i yake, muna roƙonka Allah ka ƙara kawo musu bala'i. Ya Allah, duk wani wanda ka ba 'yan ta'adda mafaka, ya Allah muna roƙonka ka ƙara sa mai tsoro cikin zuciya tai. 'Yan ta'adda suna cikin tashin hankali ko ba su ciki? Shi yasa ne faɗa muku, Allah yana amfani da kowace irin dama don ya wa mu'minai mahita. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi ta faɗa mana haka. Akwai hadisi a Sahihul Bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa Allah yana taimakon wannan addini koda da mutum fajiri. Kuna fahimta? Inna Allah la yu'ayyidu hadha ad-dina bi rajulin fajirin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lallai Allah la yu'ayyidu hadha ad-dina, yana taimakon wannan addinin, bi rajulin fajirin, koda da mutumin da yake fajiri, mutumin banza, sai a taimaki wannan addini. Menene taimakon addini? Shine masu sallah, masu sujuda suna cikin tashin hankali, ba su cikin natsuwa, an hana musu zaman lahiya, sai Allah ya kawo wanda bai san shi ba ya taddamma waɗanda sun ka hana musu zaman lahiya hankali. Mun ga wannan ko ba mu gani ba? Akwai hadisin Anas wanda Imamun Nasa'i ya fitar, hadisi ne sahihi. Anas dan Malik ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce inna Allah la yu'ayyidu hadha ad-dina bi aqwamin la khalaqa lahum. Allah yana taimakon wannan addini da waɗansu mutane, bi ma'ana la khalaqa lahum, la nasiba lahum, ba su da rabo, su arnana ma, ba ma musulmi ba, sai Allah ya taimaki wannan addini da su. Mun ga wannan ra'ayin aini ko ba mu gani ba? Da haka yi wani ce ma America musulunci na ta kawo mahari, sai mu ce kai, ko dai tura zambin haka wa aiki. America musulunci ta kawo mahari, oh ai saboda, sai mu ce a'a, mu abinda mun ka ce yanzu America, to in musulunci ta kawo mahari, don Allah da ita da ta kawo hari da waɗanda sun kai haɗin gwiwa da su an ka kawo harin, wa ya kamata mu tunkara? To gwamnatin Najeriya ƙarƙashin ministan harkokin wajen Najeriya ya ce da su an kai haɗin gwiwa wurin kawo wannan hari. Don Allah, in dai ba munafikin Allah kake ba, su wa ya kamata mu ga laihi? America ko waɗanda sun kai haɗin gwiwa da su? To ashe ya kamata ku san akwai wani abu ƙarƙashin ƙasa. Mu abin da muka cewa harin da America ta kawo, inda an ka kai shi, mu wallahi ba can mun ka ce a kai shi ba, kuma ba can muka son a kai ba. Akwai inda muka son a kai, amma muna roƙon Allah duk wanda ya juyar da harin ya koma can, muna roƙon Allah ya tona mai asiri. Akwai 'yan ta'adda arewacin Najeriya ko babu? Mun yadda akwai 'yan ta'addan Lakurawa, kuma harin da America ta kawo, inda za ku gano akwai makirci, sai an ka kawo abin da ya faru wani wuri, an ka bar abin da ya faru wani wuri. Tsakaninku da Allah, an kai hari Tangaza ko ba a kai ba? Wa an kai ma hari Tangaza? Lakurawa. Lakurawa. Amma harin Tangaza aka faɗi? Ba a faɗi ne. To mu wallahi abinda muka cewa mu ba Lakura ba, Lakurawa 'yan ta'addana kuma suna kisa, amma tsakaninku da Allah, da Lakurawa da su Bello Turji, wai kashe mu? Wallahi ko gwamnatin tarayya ba ta faɗa adadin mutanen da su Bello Turji sun haƙa shi.